Farilla sau sallar farilla iri ɗaya sau biyu a lokaci ɗaya. Saboda in kai azhar kai azhar sau biyu, in kai ta farko ta yiwu to shikenan. Saboda ka babu magana cewa dole kai ta a ce ka sake yin farilla bayan ka riga ka yi ta. Hatta waɗanda ake cewa in suka yi sallar su kaɗai suka je suka samu ana jami'i, ba ita wannan farillar za su sake ba, sai dai su yi nafila ne. Sai dai su yi nafila. Wato wanda ya sallarsa shi kaɗai ya zo masallaci kuma ya gaba a yi sallah ba, to an so ya bi sallar da za ya riska ana yi a masallaci, amma nafila ce gare shi ba farilla ba, saboda can farillar da ya yi ko da shi kaɗai ya yi ta riga ta karɓu. Ba cewa ya sake ta a matsayin farilla, sai dai ya bi su ya yi sallah a matsayin shi nafila yake. Kamar yadda Mu'adh ibn Jabal ya kasance yana sallar farilla tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ya je masallacin Bani Salima ya ja su sallah, amma shi nafila yake su ko farilla. Haka nan hadisin Zaid ibn al-Arqam wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana sallah, wasu mutane biyu suka shigo a Mina sallar asuba, suka koma gefe ɗaya ba su yi sallah tare da su ba. Bayan an gama, Annabi ce a kira masa su. Aka nuna suna suna da tsorace, bai ce ya taɓa kuka shiga sallah tare da su? Suka ce an yi sallar ma a masaukar mu. Ce ko kun yi sallah a masaukar kuka zo masallacin jama'a ba su yi sallah ba, suka ce ku yi sallah tare da su, fa inna lakum nafila, sai ta zama muku nafila nafila. Ba za ka ba su ce sake mai da wancan sallah ba, saboda in ka riga kai farilla ka yi ta kenan, sai dai kuma kashe gari in wani lokacin irin ta ya zo kuma sai ka yi ta wannan ranar. Amma ba a sallar farilla iri ɗaya a rana ɗaya sau biyu. Akwai wanda ya rubuto tambaya, ba tambaya ba ce, ya kamata mutane su riƙa bambance tsakanin tambaya da darasi. Mutum ya rubuto ya ce yana son a yi masa bayanin yadda ake kiran sallah da lafazzansa da ikama, wannan darasi ne, ba tambaya kake ba. Tambaya kana duba wata matsala ce da ta rikice maka, yaya hukuncin ta, kamar wanda da muka yi bayani. Amma ba ka fito ka rubuto tambaya ka ce a yi maka bayani yadda ake kiran sallah ba. So ba za mu tsaya kan wannan tambayar ba. Idan ba a manta ba, a karatunmu na ƙarshe malam yana mana bayani akan as-sabru fillah. As-sabru fillah ce akwai as-sabru lillah, akwai as-sabru billah. Wasu kai sabru ma Allah, as-sabru fillah. As-sabru lillah shine kai haƙuri dan Allah, abin da ake nufin ikhlasi, ka yi shi tsakaninka da Allah, shine as-sabru lillah. As-sabru billah, ka yi haƙuri tare da neman taimakon Allah. To ka nemi Allah ya taimaka maka a wajen yin wannan haƙurin, shine as-sabru billah. Wasbir wa ma sabruka illa billah. Wasu suka ce ya kamata a ƙara as-sabru fillah. Malam ya ce as-sabru fillah din shi ma daidai yake da as-sabru lillah. Kalmar as-sabru fillah daidai take da as-sabru lillah, ba wani kismi ba ne mai cin gashin kansa. Ka ce fa'altu hadha fillahi, na yi wannan dan Allah. Fi ɗin nan tana nuna kayi ta kayi abin dan Allah. To zalika fi zatil ilahi wa in yasha yubarik ala awsali shilwi mumazzai. To ladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Saboda ka fillahi daidai yake da lillahi, wato kai haƙuri dan Allah. Sai dai ce kalmar fi tana nuna waɗannan abubuwa guda biyu, ko dai fi marzatillah wa fi sabilillah, wato kayi haƙuri saboda neman yardar Allah kuma a cikin tafarkin Allah. To wannan yana nuna abin da kai haƙuri a kansa zaɓin ka ne, kai ka zaɓa da kanka kai wannan abu kuma kai haƙuri akan aikata shi. Kamar ka ce ta'allamtu al-ilma fika, kaga kai ka je ka nemi ilimi da raɗin kanka da zaɓin kanka, ba tirsasa ka ba. Duk abin da ka yi shi dan Allah da zaɓin kanka, wannan ana ce kana iya cewa wato fa'altu kaza fillah, daidai yake ka ce lillah. Sannan yana zuwa da ma'anar cewa abin nan kana yin shi ko ka yi shi dan Allah tare da abin da yake tattare da shi na wasu wahalhalu da ba kai ka zaɓa wa kanka ba. Kamar ka ce misali, kamar yadda ya abin nan ya gabata a hadisin Jabir, uqtalu fika marratan thaniya, a kashe ni fika saboda kai. Mutum a kashe shi a fagen yaƙi wajen jihadi ba shi yake zaɓa wa kansa kisan ba, wani abu ne da yake faruwa da shi da izinin Allah subhanahu wa ta'ala da yardarsa. Amma kasancewar ya faru da shi a tafarkin Allah, zai iya cewa fi ka uzi billah, an cutar da ni fillahi a cikin tafarkin Allah. Kaga ana mutum ba shi ya zaba wa kansa cutarwa ba, amma kasancewar sai ya bin hanyar Allah ya kawo cutarwa iri iri kan wannan hanya, zai iya amfani da kalmar fi. Amma dai tana komawa ga ma'anar cewa wannan abun ya same shi ne kuma ya yi haƙuri ya jure saboda kaga ya koma daidai da ma'anar asabar lillah. To shi ne ma da yake cewa walaysat fiha huna lil-zarfiyya wala li mujarrad sababiyya, wa in kanat as-sababiyyatu aslaha. فانظر إلى قوله في النفس المؤمنة 100 من الإبل، وقوله دخلت امرأة النار في هرة، كيف تجد فيه معنى زائدا على السببية؟ Idan ya zanto a larabci fi tana zuwa bi ma'anar zarfiya, wato wani abu cikin wani abu, kalmar tana nuna shigar wani abu ko wani abu ya ƙunshi wani abu, sai a yi kamar da kalmar fi. Ce alma'u fil ina'i, ruwa a cikin kwano ko a cikin kogo. Kaga fi ɗin nan tana nuna cewa ruwan nan yana cikin kogo, shine zarfiya din, shine zarfiya din. Kamar ka ce almalu fi jaybika, kuɗi yana aljihunka. Wannan fi din tana nuna cewa kuɗin yana cikin aljihu a tsare. Saboda kalmar fi a larabci tana nufin zarf. Zarf shine wani abin da ake zuba wani abu a cikinsa. To ya ce to a nan fi ba kawai tana ɗauke da ma'anar zarfiya ba ne, cewa ta nuna wani abu cikin wani abu, ko kuma tana ɗauke da ma'anar sababiyya kawai, cewa abu kaza saboda kaza. Kamar yadda muka yi magana, ce qataltu fi sabilika, wato a tafarkinka, a sabilinka, a dalilinka. Ce ba kawai wannan ma'anar take ɗauke da ita ba, a cikinta akwai ma'anar faruwar wani abu daga a gare ka ba da zaɓinka ba, ko faruwar wani abu a gare ka da zaɓinka. Wannan shi ne al-ma'ana za'id ala al-zarfiyya wa sababiyya. An samu wata ma'ana ƙari akan kasancewar fi tana nuna wani abu cikin wani abu, shi ne zarfiya, ko kuma fi tana nuna sababin wani abu, faruwar wani abu. To ban da wannan kuma tana nuna wani abu da ya same ka ko ne da zaɓinka ko kuma ba da zaɓinka ba. Sai ya ce fanzur wa in kanat as-sababiyyatu aslaha, ko cewa a asalin kalmar fi tana ɗauke da ma'anar sababiyya, wato a sababin kaza, a dalilin kaza. Sai ce duba wannan gaba ta cikin wannan hadisin, fi nafsil mu'minati mi'atun min al-ibil. Fi nafsil mu'mina, an yi amfani da fi nafsil mu'mina, wato a cikin rai mu'mina idan aka kashe mu'mini akwai mi'atun min al-ibil, raƙuma 100. Wannan hadisi ne da ya zo na Abubakar ibn Muhammad ibn Amr ibn Hazm. Imam Nasa'i ya rawaito shi mausulan da wannan isnadin cewa Abubakar ibn Hazm, Abubakar ibn Muhammad ibn Amr ibn Hazm ya ji daga babansa, daga kakansa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya rubuta wa mutanen Yaman, ya rubuta musu littafi, ya aika musu. A ciki yayi bayanin wato hukunce-hukuncen rabon gado, kuma yayi bayanin sunnoni tare da bayanin diya-diya na kisan kai ko kuma na yi ma wani rauni a cikin jikinsa. To a ciki ya zo wa anna fil nafsi diyata mi'atan min al-ibli, wa anna fil nafsi diyata mi'atan min al-ibli, cewa a cikin kisan kai akwai diya raƙumi 100. Wani hadisin abin da magana da tafi ƙarfi cikin maganganun malaman hadisi, hadisi ne mursal, hadisi ne mursal, hadisin Abubakar Muhammad ibn Hazm Abubakar ibn Muhammad ibn Amr ibn Hazm da ya zo, Imam Nasa'i ya rawaito shi mausulan, ya rawaito shi mursal, kuma malamai sun fi rinjayar da hadisin mursal. Amma dai abin da yake cikinsa abin da sahihi, cewa duk wanda ya kisan ya kashe rai na musulmi mumini, to akwai diya, diyan nan kuma ta dabbobi ce, to raƙuma 100, mi'atun min al-ibil. Wanda ya zo a cikin hadisin Sahal Ibn Hathma cikin Sahih Muslim, lokacin da aka kashe musu dan uwansu a Khaibar, aka kasa gano wanda ya kisan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya biya diyarsa raƙuma 100. Ciki yake cewa man i'tabata nafsan mu'minan, wanda ya kashe rai mumini, to akwai diya raƙuma 100. Amma hadisin wancan na Abubakar ibn Muhammad ibn Amr ibn Hazm bai zo da lafazin mumina ba, sai dai kalmar mumina din za a fahimce ta daga hadisin Sahal Ibn Hathma wanda yake cikin Sahih Muslim. A yadda yake a cikin ruwayar, inna fi nafsi addiyata mi'atan min al-ibil, babu kalmar al-mu'mina wadda ta zo a cikin nassin maganar al-imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala. To amma a nan abin da Ibn al-Qayyim yake cewa, ka duba ka ga a nan da aka ce fi, aka yi amfani da kalmar fi ɗin nan da kake gani, aka ce fi an-nafsi, ba wai kana kawai ana nufin sababi ba, har ila yau akwai ma'anar cewa mutumin da aka kashe shi bai ji ba bai gani ba, tunda duk wanda za a kashe ba da zaɓinsa ba za a kashe shi. Saboda ka wani abu ne ya same shi ba tare da zaɓinsa ba, ba tare da ya buƙaci abin ba, ba tare da ya so shi ba. Saboda haka kalmar fi tana ɗauke da wannan ma'anar, bayan tana ɗauke da ma'anar zarf ko kuma ma'anar sabab. Haka nan da faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Abu Huraira, a hadisin Abdullahi Ibn Umar, hadisin Abdullahi Ibn Umar wanda yake cikin sahihaini, da cewa dakhalat imra'atun nar fi hirra, dakhalat imra'atun al-imra'atu imra'atun nar fi hirra, wata mace ta kashe mage, a dalilin wannan kisan da yau mage ta shiga wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan matar da ta tsare, ba matar da ta tsare mage kyanwa a cikin feji, ta hana ta fita, ba ta ba ta abinci ba, ba ta ƙyale ta ta nemi abinci ba, mage da ta mutu da yunwa. Da mai ce Allah subhanahu wa ta'ala ya azabtar da wannan mata da wutar jahannama saboda wannan kisa. Tsare ta ba ci ba sha, kuma ƙyale ta ta je ta nema ba, wannan sanadiyar haka ta shiga wuta. To kaga amma a hadisin a larabci sai aka ce fi hirratin, aka yi amfani da kalmar fi, wanda yake nuna maka akwai ma'anan za'idan ala sababiyya. Ƙari akan sababi tana nuna cewa ta yi mata wani abin da ba zaɓinta ba, babu wanda zai yarda a tsare shi har ya abin nan. Sannan kuma fi a nan har ila wata ɓangaren matar tana nuna ta yi abin da zaɓinta. Ita ce da kanta, ba wannan ya tilasta ta ba, bai zama mata dole ba, ta kama mage ta tsare. Saboda haka fi tana ɗauke da waɗannan ma'anoni guda biyu, bayan nuna sababi kuma har ila yau tana nuna ma'anar mutum ya yi abu da zaɓinsa ko kuma ba da zaɓinsa ba, kamar yadda zai kawo misalan nan, na farko ba da zaɓin mutum ba, na biyu kuma da zaɓinsa. Walaysat fi lil wi'a'i fi jami'i ma'aniha, ba duka inda fi ta zo take nuna cewa wani abu a cikin wani abu ba. Ba duka abin da inda fi ta zo take nuna wani abu ya shiga wani abu ba, kamar yadda Bahaushe fassara mu ta Hausa ta gargajiya, duk inda fi ta zo sai mu ce a cikin wani abu, ba a cikin ba. Wata lokaci tana nuna uluwi ba. Amintum man fis sama'i, a amintum man fis sama' an yakhsifa bikum al-ard fa idha hiya tamur. Kaga fis sama'i a nan ba ana nufin Allah subhanahu wata'ala ba ya shige cikin sama. Allah subhanahu wata'ala mustawun ala arshihi ba'inun min khalqihi. Sifar Ubangiji shine ya daidaita akan al'arshinsa, baya gauraye da halittarsa, baya gauraye da halittarsa ba. A'lal jinan, mafi kololuwar aljanna ita ce al-firdaus.
Da kuma alfirdaus al'arshi shi yake yi mata rumfa. Wa saqfuha arshur rahman, kamar yadda ya zo a hadisi. Al'arshi shi yake yi wa aljannar ƙololuwa, wacce ita ce a ƙololuwa. An san cewa aljanna a sama take, to ƙololuwar aljanna ita ce alfirdaus, ita kuma samanta al'arshi ne. Sannan Ubangiji kuma yana saman al'arshi. Kaga Ubangiji bai sama bata kunshe shi ba, babu wani abu cikin halittar Allah da yake kunsar Ubangiji, ta'ala Allahu an zalik. Saboda ka kai da kaga a amintum man fis sama'i, ba yana nufin cewa sama ta ƙunshi Ubangiji ba ne, ana nufin man ala sama, kamar yadda Fir'auna ya ce wala usallibannakum fi juzu'in nakhl. Fi juzu'in nakhl, an san as-salbu shine a gicciye mutum, a gicciye mutum. Gicciye mutum shine a dora shi, a daure shi a jikin wani itace ko wani abu mai tudu bayan an kashe shi, saboda a wulaƙanta shi, wulaƙanta gawarsa, ko da bayan mutuwarsa a yi masa wannan wulaƙanci, shine as-salb, a gicciye mutum. To kaga fi juzu'i, kalmar fi a nan ba tana nufin ya faffasa kututturen dabino ya zuba su a ciki ba ne, yana nufin akan kututturen dabino. Saboda kalmar fi a larabci ba wai ko ina ta zo take nuna wani abu ya ƙunshi wani abu ba. A wani lokaci wani abu a saman wani abu, ko kuma wani abu a dalilin wani abu. Duk kalmar fi tana ɗauke da wannan ma'anar, tana ɗauke da ma'anar zarfiyya, tana zuwa da ma'anar sababiyya, tana zuwa da ma'ana za'id ala hadaini al-ma'anayayn, ƙari akan waɗannan ma'anoni guda biyu. Shine abin da Ibn Qayyim a nan yake bayani. Fa qawluka fa'altu hadha fi mardatika, kace na yi kaza fi mardatika saboda neman yarda. Kaga fi a nan tana nufin sababiyya da kuma da dilalar, tana kuma nuna cewa abin da kai za ka kai ba ga abin da kai da neman yardar Allah. To ana tsammanin abin nan da zaɓin ka kai shi, ka yi wa Allah subhanahu wataala da'a, ka yi masa biyayya, ka bauta masa, ka nisanci haninsa, ka yi abin da yake so, ka bar abin da baya so, wanda duk zaɓin ka ne, Allah ya baka dama. To sai ka ce fi, ka yi amfani da kalmar fi, amma kaga a nan ba ta ɗauke da ma'anar zarfiya, ba tana nufin abu cikin wani abu ba. Fa fihi ma'anan za'irun ala qawlika fa'altuhu limardatika. Kana iya cewa fa'altu zalika limardatika, na yi abu kaza domin yardarka, domin yardarka. Anan lamun tana nuna kayi shi, ka tsantsanta abin domin yardar Allah, baka da wata manufa a zuciyarka in ba neman yardar Allah ba. Amma baya ga wannan, in aka yi amfani da kalmar fi mardatika, to yana nuna sannan abin kayi shi da zaɓinka, ba dan ba wani ne ya tilasta ka ba. Kaga ashe in ka ce fa'altuhu fika, sama ƙari ne akan fa'altuhu laka. Fa'altuhu laka kana nufin tsantsanta aikin ga wannan mutum, fika kuma kana nuna da zaɓin kuma kai aikin, ba tilastawa ba. Wa anta idza qulta uzitu fillahi, haka nan in ka ce uzitu fillahi, an cutar da ni fillahi saboda Allah. A nan fi tana ɗauke da ma'anar sababiyya, wato saboda ina tsaye akan tafarkin Allah aka cutar da ni. Sannan kuma har ila yau tana ɗauke da wata ma'ana ƙari akan sababiyya, ita ce ma'anar cewa an yi maka wani abu, wani abu ya same ka ba da zaɓinka ba. Saboda haka wani abu ne na cutarwa ya same ka amma ba da zaɓinka ba, saɓanin jumlar farko fa'altu kaza fi mardatika, kaga wannan da zaɓinka kai. Na biyu kuma uzaitu fi fillah, an cutar da ni saboda Allah. Nan kalmar fi tana ɗauke da ma'anar sababiyya, tana kuma ɗauke da ma'anar cewa wani abu ya same ka ba da zaɓinka ba. La yaqumu maqama hadha al-lafz qawluka uzitu lillahi wala bi sababillahi. Wannan uzitu fillahi tana ɗauke da ma'anar da in ka ce uzitu lillahi ko uzitu bi sababillahi, ma'anar ba ta cika ba, ba ta cika ba kamar ka yi amfani da kalmar fi. A nan duk abin da Ibn Qayyim yake ta kai kawo a kansa shine ya ce maka kalmar as-sabru fillah tana komawa ne zuwa ga as-sabru lillah, amma tana ɗauke da wata ma'ana ƙari akan ma'anar as-sabru lillah, wato kayi haƙuri dan Allah, Ka yi haƙuri don Allah akan abin da kai da zaɓinka, ko ka yi haƙuri don Allah akan abin da ya same ka ba da zaɓinka ba. Saboda haka kalmar fi take nuna wannan. Wa idza fuhima al-ma'na tuwiya hukm al-ibara. Duk sanda aka fahimci ma'ana, to shi ke hukuncin magana sai a koma da ita gefe guda, an gane abin da ake take nufi. Wal maqsudu, ya ce abin nufi dai a nan, anna as-sabra fillahi in urida bihi hadha al-ma'na fa huwa haqq. In ka ce as-sabru fillahi, kana nufin wannan ma'anar da yayi ta bayani, ya ce to wannan gaskiya ne. Wa in urida ma'nan kharijun an as-sabri ala aqdiyatihi wa ala awamirihi wa an nawahihi lahu wa bihi lam yahsul. In kuma wata ma'ana kake nufi wacce ta ƙetare ma'anar haƙuri akan ƙaddarar Ubangiji ba mara daɗi, ko haƙuri akan bin umarnin Allah, ko haƙuri akan barin abin da Allah ya hana, wanda su ne kashe-kashen haƙuri guda uku, yake duk wani haƙuri ba ya fita daga waɗannan kaso guda uku. Ko ne kai haƙuri akan bin umarnin Allah, ko kai haƙuri akan barin abin da Allah ya hana ka, ko kuma ka yi haƙuri akan wata ƙaddara mara daɗi da fada maka. Ce to in ana nufin waɗannan haƙurin su kuma kaso biyu, ka yi su lillahi wa billah. Lillahi shine ka yi wannan haƙurin dan Allah, ba dan wata manufa ko wani dalili ba, dan Allah kai. Sannan wa billah, ka yi shi tare da neman taimakon Allah, game da cewa wasbir wa ma sabruka illa billah. Haƙurinka ba zai yiwu ba sai tare da taimakon Ubangiji subhanahu wataala. Kamar yadda muka sani mu a aƙidar mu ta musulmi, babu wani abin da za mu yi ya yiwu da ƙarfinmu ko da dabararmu sai da taimakon Allah subhanahu wata'ala. To kaga shine as-sabru lillah wa billah, shine ya ce in kana nufin wannan as-sabru fillah da wata ma'ana ba wannan ba, to wannan ba za ta samu ba, ba za ta samu ba wata ma'ana da ba wannan ba. Kaga kenan as-sabru fillah yana komawa zuwa ga waɗancan kashe-kashe guda uku da suka gabata. Fasabiru fillahi kal mujahidu fillah. Ce as-sabiru fillah, wanda zai yi haƙuri saboda Allah, kamar wanda zai yi jihadi ne saboda Allah. Ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wal jihadu fihi la yakhruju an ma'na al jihadi bihi wa lahu. Jihadi kuma fillahi baya fita daga ma'anar al jihadu billah ko al jihadu lillah. Kayi jihadi tare da neman taimakon Allah ko kayi jihadi dan Allah. Wallahu al-muwaffiq. To sannan sai ya dawo maganar wasu daga cikin magabata, wasu daga cikin malamai da suke faɗar haka, kamar yadda mai risalar Qushairiyya, Abul Qasim al-Qushairi, risala ce ta sufanci, da ya kawo wannan maganar yake cewa as-sabru lillahi ana, was-sabru billahi baqa, was-sabru fillahi bala, was-sabru ma'a Allahi wafa, was-sabru 'anillahi jafa. Anan idan watakila kaga dubi yadda ya karkasa haƙuri, ya yi amfani da kalmar lamun da kalmar ba'un da kalmar fa'un fillahi, wato da kuma kalmar ma'a da kuma kalmar an, sai ka kamar haƙuri ya karkasu zuwa wannan kashe-kashen da ya ambata. Amma Ibn Qayyim yake so ce maka a'a, wannan baya nuna kasu haƙuri ya karkasu zuwa waɗannan ma'anonin da ya ambata. Ya ce as-sabru lillahi ana, haƙuri dan Allah wahala ne, wato abu ne mai wahala. Wasabru billahi baqa, haƙuri kuma tare da neman taimakon Allah wanzuwa ne, abu ne mai wanzuwa, tunda Allah ne ya taimaka maka a kansa. Haka baka tsammanin yankewarsa, saboda taimakon Allah ga bawansa ba ta baya yankewa. Wasabru fillahi bala, haƙuri kuma fillahi cikin lamarin Allah, to akwai jarraba. Abinda aka yi umarni da shi yana tattare da wata jarraba kuma, ko dai jarraba daga kai kanka da aka yi maka umarnin zuciyarka ta riƙa saba umarnin, ko wasu daga abu daga waje, ko kuma wasu abu da su cutar da kai akan wannan umarni. To saboda haka ya ce as-sabru fillahi bala, akwai jarraba. Sabru ma Allah, akwai tare da Allah, wafa'u, akwai halacci, akwai cika alkawari, akwai halacci.
To ka zama cikakken ɗan halal. Al-sabru ala Allah billah. Kana tare da hukuncin Allah kuma wata kaddara ce da za ta faru, to kana da mai miƙa wuya da rungumar kaddara. Shine taduru ma ahkamillah amran wa nahyan wa qadaran, shine as-sabru ma Allah. Sannan ya ce was-sabru 'anillahi jafa, kai haƙuri ga barin Allah kuma jafa'i ne. To jafa'i ne kai haƙuri ga barin Allah, wato a ce kai yanzu ka haƙura da soyayyar Allah, ka haƙura da neman taimakon Allah, wannan ba zai yiwu ba, jafa'i ne kuma. Ba zai yi ka ce ka haƙura yadda za ka iya haƙuri da wani masoyinka bai baka haɗin kai ba, ka ce to kai ka haƙura wannan al'amari, kai yanzu ka haƙura, to ba za ka yi wa Allah haka ba. Dan wani abu da zai same ka ka ce ka haƙura da shi, ce to wannan jafa'i ne. Sai malam ya ce to wannan magana da aka samu daga shi wannan mai magana, fa kalamun la yajibu at-taslimu li qa'ili, magana ce da ba wajibi a sallama wa bai ita ba. Da mutum ya faɗi wannan magana ba za a saka masa ba a ce eh lalle yadda ka karkasa haƙuri kashe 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 irin wannan, to an saka maka haka. Ya ce a'a, ba wajibi ba ne, li'annahu zakara ma sanaha lahu wa tasawwarahu, ya faɗi abin da ya zo masa a rai ne ya kuma suranta shi a kwakwalwarsa. Saboda ka shi abin da ya tsarsu a zuciyarsa ya zo masa a rai ya suranta kamanninsa a kwakwalwarsa shi ya faɗa. Wa inda ma yajibu at-taslimu lin-naqli al-musaddaq an al-qa'il al-ma'sum, abin da ake yi wa sallamawa a miƙa wuya a kansa shine abin da za a kawo nassi daga Allah ko daga manzansa, ababen gaskatawa wanda babu kuskure, babu zamiya da kaucewa a cikin maganganunsu. Allah da manzansa su ne in suka yi magana to ba ka da zaɓi sai dai ka sallama. Ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. إنما قال قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. To maganar Allah ita ce ake wa haka, sai maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wata magana da wani wanda ba Allah da manzansa ba za su yi, to akwai ta karɓa wani lokaci kuma akwai ta bari. Duk wani wanda ba Allah da manzansa ba da zai yi magana, akwai magana da za a karɓa, akwai magana da za a iya bari. Sai Allah subhanahu wataala, sai manzansa. Kamar da Imam Malik yake cewa kulluna raddun wa mardudun alayhi illa sahibu hadha al-qabr. Dukkan mu ko wanda zai yi raddi akwai wanda za a yi masa raddi in ba mai wannan kabarin ba, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine in ya faɗi magana kat shikenan, ya yanke zance, ba kuma sauran magana da za ta biyo bayan tasa. Ya ce to saboda haka kada a ga kamar ba mu yi daidai ba da muka ce ba za a sallama wa mai wannan magana ba, saboda ba maganar Allah da manzansa yake kawo ba, maganarsa ce. Akwai abin da zai karɓa, akwai kuma abin da za mu bar masa. Amma duk da haka wa nahnu nashrahu hadhihi alkalimat, wannan maganganun da yayi za mu yi masa sharhi, za mu yi musu sharhi, wato za mu yi fashin baki a kansu, mu fito da ma'anoninsu ta yadda za a ga cewa dukkaninsu suna komawa zuwa ga waɗancan kashe-kashe na baya da muka yi. A riƙa tuna abubuwan da suka wuce a baya domin karatun a haɗe yake. Kada ana yi na baya yana zubewa, in ya zube shi ke na gaban ma ba za ka iya cimkarsa ba. Kana son ka gane na gaba sai ka gane baya. Na bayan da ya gaya mana cewa haƙuri kashi uku ne: ka yi haƙuri akan bin umarnin Allah, ka yi haƙuri akan barin abin da Allah ya hana, sannan na uku ka yi haƙuri akan hukuncin Allah. Wannan kashe-kashe uku su ne kashe-kashe uku. Sannan wannan haƙurin kuma ya kai shi lillahi wa billah, ka yi shi lillahi dan Allah wanda yana nuna ikhlasi, ka yi shi kuma billah tare da neman taimakon Allah. Saboda haka haƙuri baya wuce waɗannan bayanan da ya yi a baya. Don haka duk wani ƙarin bayani da ya zo in ka bibiye shi ka yi masa fashin baƙi, sai ka ga ya koma ɗaya daga cikin waɗancan abubuwa uku da ya ambata, ba zai fita daga cikinsu ba.
Sai ce amma qawluhu as-sabru lillahi ana, haƙuri saboda Allah, haƙuri dan Allah, wannan akwai wahala. Fa inna sabra lillahi tarku huzuzin nafs wa muradiha li muradillah. In aka ce as-sabru lillah, ana nufin ka bar dukkan wani abu na raban zuciya, wani abin da zuciyarka take so, take fatan samu, kai ƙoƙarin watsar da shi, ka watsar da muradin zuciyarka domin tabbatar da muradin Ubangijinka. Allah subhanahu wata'ala ya halicci ran ɗan adam, zuciyarsa da wasu abubuwa irin na halitta, wanda babu abin da yake tsarkake wannan abubuwan da suke cikinta sai yi dan Allah. Sai yi dan Allah. Wa uhdiratil anfusu shuh. Rayuka da Allah subhanahu wataala ya halicce su da ciwon ruwa, ciwon kankame abu. Ko ya nafsul ammaratu bisu, inna nafsa la ammaratu bisu illa ma rahima rabbuk. Za ta yi umarninka da mummunan abu. Akwai abin da ya shafi hassada, akwai abin da ya shafi girman kai, akwai abin da ya shafi ƙyashi. Duk yana faruwa a cikin zuciyar mutum ne. Don aka ce as-sabru lillah, ka yi haƙuri ka bi Allah, ko da ya saba wa abin da zuciyarka take so, ko da ya saba wa muradin zuciyarka. To wannan kaga akwai wahala idan zuciyarka tana nuna maka wani abu, tana saƙa maka wani abu, za ta yi ta damunka ne, za ta yi ta damunka ne, ba za ta tsaya a wani matsayi guda ɗaya ba. Yau ta tuƙa maka, gobe ta tuƙo maka, sai ka buƙaci abin nan, gobe ma ka buƙata, jibi ma ka buƙata, haka zuciyarka za ta yi ta faɗa da kai, kana yaƙi da ita. To ka yi haƙuri, duk abin da ta bijiro maka da shi wanda ya saba wa muradin Ubangiji, ka bijire mata kai ma. Amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa. Saboda ka guje wa san bin san zuciyarka, bin abin da zuciyarka take so, bin muradin zuciyarka, ka nemi muradin Allah da yardarsa shi kadai. To kaga wannan abu ne mai wahalar gaske, saboda kana yaƙi ne da zuciyarka, kana kuma yaƙi da shaiɗan, wanda shi kuma yake ƙoƙarin ya ga ta hanyar sa maka waswasi da sake-sake a zuciyarka ya ja ka zuwa ɓangarensa. To kaga nan akwai wahala. Wa hadha ashaqqu shay'in 'ala an-nafsi wa as'abi. Wa hadha ashaqqu shay'in 'ala an-nafsi wa as'abu. Wannan abu ne mai matuƙar wahala ga mutum, abu ne mai matuƙar wahala ga mutum. Fa inna qat'a al-mafazati bayna an-nafsi wa bayna Allah bihaythu yasiru minha ila Allah shadidun jiddan 'ala an-nafs. Ka ainihin yanke wannan tazara da take tsakanin zuciya da kuma Ubangiji, wato abinda zuciya take so da abinda Ubangiji yake so, ka yi ƙoƙari ka yanke wannan tazara, ka je ga abinda Allah yake so. Da hanyar yasiru minha ay min an-nafs ila Allah, ka tafi ka bar abinda zuciya take so, ka nufi abinda Allah yake muradi. Ya shadidu jiddan, wani mai wahala ƙwarai ga ɗan adam. Ka yi ƙoƙarin ƙwatar kanka daga abin da zuciyarka ke saka maka, ka nufi abin da Allah yake nema a wajenka. Masafa ce, tazara ce tsakanin zuciya da kuma abin da Allah ke so. Ƙoƙarin ka bar wannan abin da zuciya take so da tazaran nan ka yanko ka taho har ka zo ga muradin Allah, tafiya ce mai wahalar gaske. Kana iya kama hanya tiryan tiryan, shedan ya bijiro maka ya mai da kai baya, ka koma ka ci gaba da tunanin abin da ka fara tunani a baya mara kyau. Bi khilafi safari min an-nafs ila al-akhirah fa innahu Sahl. Amma tafiya daga zuciya zuwa lahira abu ne mai sauƙi. Kila wani zai ce menene bambanci tsakanin tafiya zuwa ga Allah da tafiya zuwa ga lahira? Ina ganin a bari in mun kira sallah sai mu yi wannan bayanin. Sallallahu assalamu alaikum wa rahmatullah.